أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فدلاهما بغرور، فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وذرياته غر الميامين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan baya yi. Yau muna 4 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya daidai da 16 ga watan 2, miladiya ta Annabi Isa shekara 2021. Muna nan don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba. Muna roƙon Allah Ubangiji ya dora mu bisa daidai. Muna cikin Suratul A'raf, sura mai albarka, a kissa da Allah yake kissanta mana Annabi Adam alaihi salam da matarsa da Shaidan. Bayan Allah ya ce wa qasamahuma, yayi masu rantsuwa, inni lakuma laminan nasihin, lallai ni mai maku nasiha ne. Annabi Adam ya ɗauka, da ya ga girman Allah, ya ɗauka a duniya babu wanda zai yi rantsuwa da ƙarya akan da sunan Allah. Bai taɓa ganin, ya baya tunanin haka. Girman Allah ya fi ƙarfin a yi wasa da shi, a ce za a ɗauki sunansa a yi ƙarya da shi. Kawai sai Annabi Adam ya yarda. Fadallahuma bi guririn, sai Allah ya ce sai ya fitar da su daga aljanna ta hanyar rudi. Duk wanda ka ga ya bata, to ka tabbatar da akwai abin da aka romon wani abu za a nuna masa, ta dalilin wannan sai a jawo hankalinsa. Kaga wani bai saba da tsafe-tsafe ba, to za a nuna masa romon tsafi, wani da ya zama kaza ɗin nan kaza yayi, wani da ya zama kaza kaza yayi, shi kuma sai ya fada. Ko mace ce bata iya wato ainihin kwana da namiji ba, in aka zo aka nuna mata cewar akwai kuɗi, akwai wayewa, babu komai, in ma kina tunanin zaki ciki ne akwai magani, to menene a wajen? Shikenan sai ta fada. To anan Allah yake gaya mana falamma zaqa shajara, yayin da suka ɗanɗani wannan bishiya da Allah ya hana su, suna ɗanɗana, badallahuma sawatuhuma, kawai sai ga al'auransu ya bayyana gare su. Nana Hawwa'u tana kallon al'auran Annabi Adam, Annabi Adam yana kallon nata. Alhali kafin a ɗanɗani wannan bishiya, 'ya'yan itace da Allah ya hana, kowa baya kallon al'auran ɗan uwansa. Suna ci shikenan kawai sai suka fara kallon al'auran 'yan uwansu, ta kalla shi ya kalla. Allah ya kira al'aura da su saboda abu mai muni ake cewa, saboda zuciyarka za ta munana yayin da al'auranka bayyana cikin mutane, za ka ji baka jin daɗi. To gawan ɗan adam ana kiransa sau'u, shi ma wani abu ne mai muni da kowa in ya zo ya gani kawai sai ka ga ya ɗaga kansa, baya so ya ƙara gani na biyu. To da wannan nake gaya wa 'yan uwa, musamman wa'inda suke yawan posting a wato social media, kar a Ɗauki gawan mutum a ɗauka ana yayatawa, ga gawansa, wani ma babu ma sutura a jiki, sai a ɗauka a nuna. Wani ɗa aka haifa masa babu sutura a jiki, sai a ɗauka, sai ya ce yanzu yanzu aka yi man haihuwa, sai ya ɗauka sai ya nuna. Wani za a samu ciwo ne a cikinsa ko a tamaransa, sai a ɗauki daidai wannan wajen sai a nuna wa mutane a duniya, sai a yaɗa shi. Ba a yin haka. Gawa Allah ya ce masa sau'u, haka nan al'aura ana ce masa sau'u, saboda haka a daina yaɗawa, ɓoye shi ake yi. To Allah ya ce sai al'auransu ya bayyana musu, tana kallon nashi yana kallon nata, hankali sai ya tashi. Me za mu iya ganewa? Idan annabin Allah ya saba wa Allah, Allah ya masa tsirara, to kai da ba annabi ba, kai in kai kuma me Allah zai maka? Za a samu matsala ko babu? Ashe rufin asirin ɗan adam shine ya bi dokar Allah, Allah sai ya rufa ma asiri duniya da lahira. In ka ga mutum an kama shi an ɗora masa igiya ana taba kaka da shi a gari, asirinsa ya tono. Me yasa yi haka? Ya saba wa doka, shi yasa za a yi masa haka. Gaba ɗaya lokacin da ake masa wannan abin da zaka tambaye shi, ya kaji a zuciyarka? Zai ce na ji ba daɗi. Ya taka dokar Allah ne. In kaga EFCC sun kama mutum duk girmansa, ana wulaƙanta shi, a kama shi a ɗaure shi ya tafi prison, ana masa bulala, to ka tambaya ya taɓa doka ne? To ko ya taɓa doka hankalinsa zai tashi, dole zai ga abin da ransa bai so. To duk wanda ya taka dokar Allah, Allah ba zai ƙyale shi ba. In dai annabi Adam zai taka Allah ya yi masa haka, to wa ghairihi min babi aula, wanda ba Annabi Adamu ba abin zai fi muni a kansa. Suna cikin wannan, wadafiqa yaksifani alaihima min warqil janna, al'aura tana bayyana, sai suka kama lika daga ganyen itaciyar aljanna, wannan ya kama ya sunka sai ya manna a jikinsa, wannan ya manna a jikinsa, ba kuma baya tsayawa. Kaga abin da Bahaushe ke cewa Allah ya tona ma asiri kenan, an daɗe ana yi, lokaci guda sai Allah ya nuna wa mutane ga abin da wani yake yi. Yaksifani alaihima min warqil janna, suna cikin wannan hali, wa nadahuma rabbuhuma, sai ubangijinsu sai ya kira su can, sai ya ce alam an hakuma an tilkuma shajara wa kullakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Kai Adamu, ke Hawwa'u, shin ba hana ku ba kar ku je kusa da wannan bishiya? Kuma na ce maku lallai shaiɗan mai bayyana gaba ne a gare ku, to me ya kai ku? Kuma na gaya muku cewa gabansa a bayyane yake. Wannan shine ake cewa kowa ya ki ji ba ya ki gani ba, in ko zai gani ba zai ga mai kyau ba. Allah in ya sa doka akwai hikima, ko ka gane ko baka gane ba akwai hikima. Sai Allah ya kira su, ai na hana ku, me ya kai ku wajen? Qala rabbana zalamna anfusana, sai suka ce Ubangijinmu mun zalunci kawunanmu. An fahimci wannan? Sun ce mun zalunci kawunanmu, abin da muke buƙata kawai in lam taghfir lana wa tarhamna, in ko baka yi mana gafara kai mana rahama ba, lanakunanna minal khasirin, za mu zamanto masu hasara. Waye mai asara? Shine a baka abu gashi nan ruwa ruwa kana ganin shi a hannu, a ƙarshe ya subuce maka, to kayi asara. Ba hasara ba ne baka samu abu ba a hana ka, wannan ba asara ba ne. Asara shine ka samu abin ya subuce maka. Suna cikin aljanna, suna cikin rahamar Allah, su saba wa Allah, Allah ya masu tsirara. To ba su tunanin ƙarshen su ya za ta ƙare, kawai sai suka koma suna roƙon Allah. Ku duba sabanin shedan. Shedan da aka tambaye shi me yasa baka yi sujada ba, sai ya koma yana ba da hujja, ai kaza kaza ne, ai khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Haka mala'iku da aka nuna musu Annabi Adamu ya fi su ilimi, bayan Allah ya masu jarabawa, a ƙarshe sai suka koma suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. To yana nuna kenan mutumin kirki ana gane shi ne da cewar an yayi kuskure, in aka cewa ne kayi kuskure, ya ce yanzu haka kuskure ne, ya ce to yaya zan yi?
To wannan mai gyara ne, gobe ba zai ƙara ba. Ka yi abu a ce kaza ne, ya ce to ai na ga kaza ne. To ko mace ce a gida ka zo ka ce, ah, ya kika ajiye wannan? Ya ce to ina kake son ajiye? To akwai matsala tare da matan. Na ci gishiri ya yi yawa, ya haka? Ya ce wallahi mai gida kuskure aka yi. To matar kirki kenan. Na ji barkono ya yi yawa, mai haka? Ya ce to ya kake son yi so na ne, na taɓa yin haka. To akwai matsala. Ba a yin haka. Mutumin kirki ana nuna masa kuransa, ƙoƙarin gyara zai yi. Ku dubi musi'us salat da ya zo masallacin manzon Allah, Khallad kenan, da ya yi sallah bai yi ba, da ya ƙara annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, so ɗaya, so biyu, so uku. Da yana da rabo ya ce manzon Allah, iya abin da zan iya yi, allimni, ka karantar da ni yaya zan yi sallan, iya yanda na yi ɗin nan ko da zan maimaita so 1000 haka zan yi. To alaman mutumin kirki in aka ce ka ɓata, ya ce to a nuna man yadda zan gyara. Allah Ubangiji yake gaya mana, sai suka koma suka ce Ubangiji ka yi mana rahama, ka yi mana gafara, in ba haka ba za mu zamanto cikin masu hasara. Sai Allah ya ce
قال اهبطوا منها جميعا قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Allah sai yake gaya mana bayan sun yi wannan kalmar, Allah ya amsa, sai Allah ya ce masu qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku fita cikin aljanna, sashen ku da sashe za su zama su masu kin juna. To a nan malamai suka yi fassara biyu, sashen ku da sashe, sashen ɗan adam da sashen shaidan za su zamanto suna kin juna. Allah yana so Annabi Adamu yana son shaidan, to shaidan yana buƙatar Annabi Adamu, shi da yayi dalilin fitarsa daga aljanna zai bar shi ne? To shi annabi Adam shi yanzu shaidan yayi dalilin fitarsa daga aljanna zai so shi? Ba'dukum li ba'din adu. Wasu malamai suka ce ba haka ake nufi ba, ku fita a bayan ƙasa, ‘ya'yan Annabi Adamu sashe da sashe za su riƙa ƙin juna. Ta dalilin wannan ƙiyayya Ƙabila ya kashe Habila, ba ‘ya'yan Annabi Adamu ba ne? To wannan in ka bi tarihin har yanzu, yanzu wani yana nan a tare da ko a estate ɗin nan, in ya kalle ka sai ya ji hankalin shi ba, kai ba shi ya kawo ka ba, bai san lokacin da ka rayu ba, kai makarantar ka, ka ɗan samu ‘yan kuɗin ka, ka zo kai gida a nan ka zauna, shin ya ganka kawai haushin ka yake ji. To shaidan ya shiga zuciyarsa. A'a, tare da shi kuke aiki, ma'aikatan ku guda, a'a ba guda ba ne, yau an sanya maka a hannu, yanzu kai ne babba a ma'aikatan, yanzu perm sec ne kake, ko an baka wani abin da political appointment, hankalin shi ya tashi. Kawai ina ma da wani ne ba kai ba. Ba'dukum li ba'din adu, sashen ku zuwa ga sashe suna kin juna. Haka zuciyar ɗan adam take. Wani yana nan zaka ji ya sayi gida kaza, ya sayi moto kaza, zaka ji baka jin komi. Amma ya ce ina makwabcin kan nan, ya ce ai Allah ya masa fatahu, yanzu daren Lailatul Qadr ya ta sauko. Ya ne? Ya ce ai yanzu ya bar nan, kaji inda yake, ya sayi gida a Maitama, ya sayi a kaza, ya sayi a kaza. Hankali sai ya tashi. Ba'dukum li ba'din adu. To Allah sai ya ce masu ku fita. Me yasa aka fitar da su? Mai sabo baya zama aljanna. Su yanzu sun saba wa Allah, Allah zai ƙyale su? Sai ya ce to su sauka su bar aljanna. Duk wanda yake saba wa Allah bai zama aljanna. Ku fita. Kuma kuna kiyayya, kuna ƙiƙi juna. Walakum fil ardi mustaqarrun, ku koma kuna da wajen matabbata inda za ku zauna a bayan ƙasa na wani ɗan lokaci. Wa mata'un ila hin, da jin daɗi na lokaci ɗan ƙanƙani. Duk girman mulki, duk daɗin mulki, akwai ranar da za a ce ba kai ba ne. Duk daɗin zaman duniya, duk yanda kake, wata rana za a iske baka nan a duniya. Duk yanda kake wato jin daɗin kana tare da mutane, kana tafiya ana ma jiniya, wata rana za ka zo ka wuce, zai ce ka san wane ko? Ya ce ka san wanda ya shige, ya ce tsohon gwamnan mu ne fa. Ai shi ne wannan? Ya ce ƙwarai ko shi ne mana. Jin daɗi ne na ɗan wani lokaci kaɗan. Saɓanin aljannan an shiga ba a fita. Saboda haka duniya ba abun a amince mata ba ne. Allah sai ya ce mana qala fiha tahayuna, ya ce to ku je ku zauna a duniya za ku rayu. Wa fiha tamutunna, Tamutuna, a duniyan za ku mutu a binne ku cikin ƙasa. Wa minha tukhrajuna, kuma daga ƙasan za a fidda ku. Ku dubi hikima irin ta Allah. An halicce mu da Annabi Adamu daga ƙasa, zuri'ansa ya fito daga mai, daga maniyi. To sai aka ce to ai ana mai da abu a asalinsa ne. Kaga ƙasa ita ce uwarmu. Duk yanda ɗa ya gama lalacewa, uwa za ta rungumi kayanta. Za ka iske ɗa ga miki a nan, ga gyambo a nan, nan yana fitar da majina da shauransu, ana kyamarsa. Uwa na zo ya ce, "Oh babana," sai a zo sai ta runguma ta riƙe a kirjinta. Duk abin da yake jiki wallahi ba za ta damu ba. To haka ƙasa, ko ka fi kowa iskancin aka bizne mata za ta riƙe kayanta. Dama daga gare ta ko, to yanzu an mai da kai za ta riƙe. Duk yanda ka kai ga saɓawa Allah, duk yanda ka kai ga lalacewa a jiki, jikinka na fitar da tsutsa, yana fitar da iwa, yana fitar da jini, ana mika wa ƙasa sai ta runguma. To sai Allah ya ce to za mu rayu a bayanta, in mun mutu sai a mai da mu a inda muka fito, dama daga ƙasa muke. Allah ya ce wa minha tukhrajuna, sai a zo kuma a fitar da ku daga ƙasa. Shine aka yi busa na tashin alkiyama. Kabari ɗaya mutane sama da 10 za su fito, kafin a binne ka an binne wani, bayan an binne ka za a zo a binne wani. Kabari ɗaya mutane da yawa za a fito. Yanzu kamar kabari na Kano, yanzu ana mayewa na uku kenan, shekara 100 an zo an sake bi na shekara 100, ana bi na shekara 100 kuma yanzu mayewa na uku. To mutane nawa ake binnewa a wuri guda? Allah sai ya ce mana ne.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريق هدى وفريق حق عليهم الضلالة. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Allah sai yake gaya mana, ya ce, ya bani Adam, ya ku ‘ya'yan Adamu. Annabi Adamu da shi da Nana Hawwa'u sun saba wa Allah, Allah ya musu tsirara, kuma ya ce musu su sauko su bar aljanna. Mai sabo baya zama aljanna, ya sauko. Wannan ke nuna maka cewa mai sabo a duniya in ya koma shi ma ba zai shiga aljanna ba. Allah sai ya ce ya sauko. To yanzu sun fito babu sutura, shin za a ƙyale su a haka? A'a, sai Allah ya ce, ya bani Adama, ya ku ‘ya'yan Adamu, kad anzalna alaikum libasan, mun saukar muku da tufafi. Yanzu rigan alaramman nan daga sama ya sauko, ko na tawa rigar daga sama, ko naka? To yaya aka ce kuma riganmu, abin da tufafinmu daga sama yake saukowa? Arziki gaba ɗayansa rayuwa daga ruwa ne.
Arziki duk na jikin ruwa ne. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Rayuwa muka sanya rayuwa daga ruwa ne, kowane irin abu. Kenan an sauko daga ruwa, an sauko ruwa daga sama, ya iske auduga, aka yi noman auduga, ya yi girma, ya yi ‘ya'ya, aka fashe, aka ɗebe shi, aka kai shi wajen masana'anta, aka yi mana riga. Amma me abin nan sila ta samu wannan rigan? Ruwa. An fahimci wannan? Shine can Allah ya ce maka wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Arzikin ku fa na cikin sama ne. Kenan ruwa ɗin nan, kun ga noma da muke ki, wani da ake gaya masa aka ce to ai shugaban ƙasa ya ce a kama noma, ya ce Allah bai halicce shi don wahala ba, Buhari ba zai sa shi dole dole ya je ya wahala ƙauye ba. Saboda haka shi ba zai yi noma ba. A'a, tushen arziki na duniya gaba ɗaya ittifaka na wuri uku ne. Na farko aka ce maka noma. Noma ɗin nan ya shafi noman shanu, noman raguna, noman kifi, noman kaji da sauransu, duk sunan shi noma ne. Daga wajen sai masana'anta, daga masana'anta sai kasuwa. Domin sai an noma a kai masana'anta. In aka kai masana'anta a cire wannan anguriya, a cire wannan, wannan a'a mai ne, wancan ba mai ba ne, wannan silba ne, sai an san'anta shi, an gama sai a ce to yanzu a kai kasuwa. To a nan a kan abu guda uku duniya suke zaune, amma tushensa me? Noma. Saboda haka arzikin mutane, tushen arzikin mutane noma ne. To yanzu da muka koma muka ajiye gefe guda, muka koma cewar lallai yanzu masana'anta kawai muka riƙe, a je a tono mai, a kai aka tsaya, to kowa zai gane kuransa. Allah shi ne yake gaya mana ya saukar mana tufafi daga sama ta hanyar ruwa. Yuwari sau'atikum, wanda wannan tufafi yana ɓoye maku wato al'auranku, warishan da kayan ado. Kayan ado ake ce masa rishi. Ainihin kalmar rishu da Larabci gashin gawaska na dabba. Ina gashin nan na zakara da yake mai faɗi ɗin nan, dogon nan, to shine rish. Da na fuffukensu su ake cewa rish. Kaga wannan ai ado ne. To Allah ya ce ya saukar da tufafi, kuma ya saukar da tufafi na me? Na ado. Sai kuma Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khair, kuma ya saukar da tufafi na taqwa. Qur'ani saukar da shi aka yi ko a'a? Saukar da shi ne. Kamar yadda ake sauko da ruwa daga sama, to haka Allah ya sauko da Qur'ani. Yadda tufafi yake suturta mutum, to haka Qur'ani yake suturta zuciyar mutum, ya zamanto mutumin kirki. Ko da fuskansa mummuna ne, an zuciyar Qur'ani ya sauka zuciyar, sai kaga duk inda ya shiga ana son shi. Za ka ga mutum yana tare da matarsa, in ka kalle shi ka kalle matan, ya ce ka in ba Alhaji ba, ya ce ka ganta mummuna ce ba. To shi ya san me ya gani, kuma zaman shi da ita shi ya san wani irin rufin asiri da wani irin hali suke zaune. Shi ya san halayenta ya fi fuskanta kyau, sai su zauna lami lafiya. Kenan duk suturan mutum zuciya. Idan Allah ya suturta ka a zuciya, yadda ya saukar da Alkur'ani ka suturta jikinka, ya saukar da abin da ka ya saukar da ruwa ka suturta jikinka da tufafi, ya saukar da Ƙur'ani kuma ka rungumi Ƙur'ani ka suturta zuciyarka da Alkur'ani, to har abadan ba za a taɓa raba ka da wani cewar ka karɓi kuɗinsa baka biya ba. Domin Ƙur'ani yana nuna maka ka rufa wa kanka asiri, in ka karɓi bashin mutane ka biya. Ka rufa wa kanka asiri, wanda ya yi maka aiki ka biya shi, in ba haka ba zai kai karanka. Ka rufa wa kanka asiri ka yi aure, in ka ɓata 'yar mutane aka gane za a ɗaure ka. Ka rufa wa kanka asiri ka sha halas, kar ka sha haram. In ka sha haram, ka je ka sha giya ka bugi motar wani, za a kama ka, za ka yi biya. Ka yi ƙoƙari ka rufa wa kanka asiri yadda Allah ya nuna maka abubuwan da suke haramun ka nisanci shi, za ka zauna lafiya. To wayannan ababe guda biyu shine suturan mutum. Na farko suturan zuciya shine zai suturta jikinka, sai kuma sutura wanda wannan ɗin nan da muke sawa, ko da kyau ko ba kyau, in dai al'auranka ba zai bayyana ba, shikenan asirinka a rufe. Sai Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Kaga sutura ta taqwa, wannan shi yafi alkhairi. Duk wanda yake da taqwa to shikenan zai zauna duniya lami lafiya, ba abin da zai dame shi. Allah sai ya ce, yake cewa ya bani Adama, haka ne ko?
Zalika min ayatin lahi, hakan na daga cikin ayoyin Allah da yake nuna wa mutane. An fahimci wannan? La'allahum yadhakkarun. Ta yiwu in suka bi wannan dokokin za su wa'aztu. Abinda aka gaya musu na wa'azi su sashi a cikin aiki. Sai ya sake cewa ya bani Adam, ya ku ƴaƴan Adamu, kak ku sake la yaftinannakum shaytanu, kak ku sake shaytan ya fitine ku. In ya fitine ku zai yi maku kama akhraja abawaykum min aljannati, kamar yadda ya fitar da iyayenku cikin aljanna. To kuma in kuka sake abin da ya yi musu zai maku. Kana cikin rufin asirinka, kana ayyukanka na kyawawa, shaidan ya zo ya rinjaye ka, ka je ka yi kisan kai. Shaidan ya je ya rinjaye ka, ka ɓata ‘yar wasu. Shaidan ya je ya rinjaye ka, ka je ka rungumo sata. To kakka yi haka. Ya ce in kuka sake to abin da shaidan zai yi da ku kenan. Now, da kai da ni da mu da ku mu yarda zaman duniya gwagwarmaya ake yi tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin shaidan da mutumin kirki, shaidanu da mutanen kirki, gwagwarmaya ake. Wanda ya fi ƙarfin wani to fa zai kai shi. Zaman duniya ba ka taɓa zama lafiya ba. Zaman da muke zama ce ta fitina. Yau in abu kaza bai same ka ba, gobe abu kaza zai same ka. Wannan bai fitine ka ba, wancan zai fitine ka. Ana cikin gwagwarmaya ne. To kar ku bari shaidan ya fitine ku, ya fitar da ku cikin ni'ima kamar yadda ya fitar da wato iyayenku biyu, Nana Hawwa'u da Annabi Adam alaihi salam. Yanzu anhuma libasahuma, yana mai cire masu tufafinsu. Me yasa zai yi haka? Liyuriyahuma min sau'atihima, saboda ya gwada masu al'auransu. Kawai al'auran ya bayyana kawai shikenan shi ya ji daɗi, an saba wa Allah. To haka duk mugun mutum munafiki zai tona ma ramin da ka shiga, in kawai shi damuwansa ka sha kunya, kawai sai ya tafi can yana dariya. Damuwansa ka shiga damuwa, jin daɗinsa ka shiga damuwa. To haka shedan jin daɗinsa ya ga kawai kana saɓon Allah, to daɗi yake ji. Duk lokacin da ka zo yin ibada, in dai har ibadan don Allah ne, in ka zo ka fara ibada, to shedan zai zo ya sanya maka waswasi. Wani ya zo ya samu Imamu Shafi'i, ya ce akarmakumullahu, ku ne manyan malamai. Ya ce wallahi na ajiye kuɗi, na yi na yi na tuna inda na ajiye kuɗin nan ya gagara. Akarmakumullahu, me za ka yi man, ko me wani addu'a za ka bani na yi ko Allah zai sa in tuna da wannan inda na ajiye kuɗin nan? Sai ce to wannan dai gaskiya bani da iliminsa, amma abin da zan gaya maka, yau in ka tashi da daddare ka karkaɓe zuciyarka, ka yi alwala tsakiyar dare, ka tashi ka yi raka'a biyu ka roki Allah. Raka'o'in nan guda biyu, ya ce ka tsawaita tsayuwa, bibbiyu bibbiyu ka riƙa yi har sai ka ji an kira asubahi, ka riƙa biyu kuma ka riƙa yawaita tsayuwa. Ya ce to malam na ji, iya abin da za ka mun? Ya ce iya abin da na sani kenan, ka je ka yi. Da asubahi Imamu Shafi'i ya yi sallah yana zaune kawai sai ya fa akbalar rajul, sai ga mutumin ya zo, yana zuwa kawai ya fashe da dariya, ya ce akarmakalla, ya ce wallahi ai jiya da na fara na yi raka'a ɗaya kafin na biyu sai na tuna inda kuɗin yake. Imamu Shafi'i ya ce na san ka tsaya a gaban Ubangijinka, shedan ba zai barka ba sai ya nuna maka inda kuɗin yake don ka bar sallah. Ya ce to da kai sallah raka'a biyu ɗin ka ci gaba? Ya ce wallahi na bari. Ya ce daga nan na bari. To yana nuna maka duk abin da za ka yi in dai akwai Allah ciki to shedan zai zo. Shedan zai zo saboda dai kawai ya lalata maka al'amari. Idan mutum ya mantuwa a sallah sai aka zaɓi sujada, ka yi sujada ƙabli ko ba'adi. Me yasa aka ce ai shedan ne yasa ka yi ƙari ko kai ragi? Abin da ke ɓata wa shedan rai shine kaga kana sujada. Idan ya sa ka raukannuwa ka zo kana sujada ɗin nan sai ya tafi yana tsaki, ya ce ka na ɓata masa abu yanzu kuma yana ɓata man rai. Me yasa zai faɗi haka? Aka ce ai umirtu bisujudi, shi shedan sai ya ce umirtu bisujudi fa abaitu waliyan nar wa umira ibn adama bisujudi fa sajada wa lahul janna. Yace an umurce ni in sujada naki, gashi zan shiga wuta. Shi dan adam kuma gashi an yi masa umurni ya sujada, zai shi sujada, yanzu kuma dan aljanna ne.
To me abin nan amfanin batar da shi da na yi? To duk abin da za ka ji, in dai alkhairi ka sa a gaba, ka ji wasuwasi na zuwa, to wallahi ka bugi shaidan, yi abun. Baya so ne ka samu rahama, yi. To gobe misali ba azumi ba, zai ce gobe zan tashi da azumin Litinin ɗin nan. Asubahi na ya ce ka gashi ba wani ban tanadi azumin nan ba, in yi ne ko kar in yi? To shaidan ya zo, ka yi. In kai shi zaka ji wani irin ƙarfi da Allah zai baka da lafiya, saboda ka yi da'a wa Allah. A turu da'a wa Allah, Allah ba zai wahal da kai ba. Allah ya tabbatar da alkhairi. To Allah yake gaya mana anan, shi shedan yana sanya wasuwasi, innahu yarakum huwa wa qabiluhu. An bamci wannan? Shi shedan yana kallon ku da shi da kabilunsa, mutanensa, min haisu la tarawnahum, a inda ku ba ku ganin su, su suna kallon ku. To anan Imamu Shankiti ya ce ba a ganin shedan, ba a ganin shi, amma yana tare da kai da wasuwasi. In za ka yi aikin alkhairi sai ya shiga zuciyarka, tuna ka zamana sai ka zo fa kai abin nan, ka fara Allahu Akbar, ka fara alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka fara tuni, ya ce to ban taba zuwa Brains and Hammers ba, anya takalmin da na ajiye wajen nan ba matsala? Sai ya fara tunanin, ya ce anya ba za a ɗauke ba? Can an jima ya ce to yanzu idan na yi da sallan nan na shiga gidan nan ban samu mutumin nan, ina zan je? To wannan tunanin da kake ji, shedan ne yake saka maka shi. Babu kuma wanda ya isa ya fara aikinsa har ya gama, in dai aikin karɓaɓɓe ne a wajen Allah, sai shedan ya bijiro, sai dai ka sake kaɓe shi. Tabbas sai ya bijiro maka. Allah ya ce suna nan a inda ku kuna, su suna kallon ku, ba kwa kallon su. To wanda ya ce yau ya ga shedan, to maybe shedan ne na ɗan adam, amma ba wannan gudan shedan ɗin ba. Ba a ganin su, haka aljani ba a ganin su. Da wannan aya shi abin da Imamu Shankiti ya ce ba a ganin aljani, ana ganin shi amma ba sifarsa ta aljani ba, zai suna tashakkuli. An fahimci wannan? Yana iya zama dabba. Kai hatta wani shuri haka ɗin nan suna iya zama, suna zama macizai. Duk abin da shedanu, aljani suna zama haka. Ban mantawa ina kiwo a can tsakiyar daji na Wase, wani gurin ana ce masa Finau. Kawai muna kiwon shanu sai na ji caran zakara. Na ɗauka, na ce, "Ah, to dai duk wani bafulata ne in ya zo ya sauka kusan nan dai mun sani. A to shanun su waye kuma a nan, ko gidan su waye ne?" Ina zuwa sai na ga wani katoton miciji ne ya hau kan bishiyar tsada. An san tsada ai. Mafiya yawa ba ƙauyawa ba ne, ba su sani ba. An fahimci wannan? Duk a nan Brains and Hammers aka haife su, su ba su san tsada ba. An fahimci wannan? Ban sani ba. Kawai sai ya yi wani irin naɗi, kawai sai ya ajiye kansa haka. Har irin wannan abin nan na zakara jajaye ɗin nan da kake gani ya fita masa a ƙarƙashin wuyansa da wani tsanko haka. Amma saboda taurin kai irin ta yaranta, ina juyawa ta bayansa zan buge shi, shi kuma yana juyawa, inda na juya yana juyawa, ya tabbatar da za a yi artabu. To aljani na shigansu. An fahimci wannan? Suna zama aljani. To yanzu shi ya gani, ni ban gan shi ba, shi ya a matsayin shi aljani ne, yana gani na a matsayin ɗan adam ne, ni kuma ina ganin shi a matsayin miciji. Kaga bai yi ba, saboda haka ba a ganin su, amma suna sanya waswasi. Kamar yadda shedan Iblis yake sanya waswasi, haka shi ma ainihin aljani yana sanya waswasi. Yawan yawan mantuwa wani lokaci su ne suke saka wannan, domin 'yan uwan shedanu ne. A cikinsu akwai musulmai, akwai kafirai. Cikinsu akwai musulmai, a cikinsu akwai kafirai. Allah ka tsare mu da su. Allah ya ce, "Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna inna ja'alna shayatina awliya'a." Mun sanya shaydanu masoya, lilladina la yu'minuna, ga wa'inda ba su imani. In kaga mutum ana ce masa shaidanin mutum ne, sai kaga wani ya kulla abota da shi, to ɗayan biyu, ko ɗaya zai ja ɗaya. Amma duk inda shaidan yake, to babu abin kirki a wajen. Sayyidina Abubakar, wani Bayahudi ya kalle shi yana ta zagin shi. Annabi na zaune. Zagin da ya yawa kawai sai Sayyidina Abubakar sai ya rama. Yana rama, Annabi sai ya tashi. Sai Sayyidina Abubakar ya ci same ya ce, Ina ga ke kai fushi da ni ya manzon Allah, baka ji abin da yake faɗa ba? Yace kai yana zagin ka, duk abin da ya faɗa mala'iku suna maida masa. Da karama sai mala'ikun rahama suka tafi, shaidan sai ya dara. Ni kuma bana inuwa ɗaya da shaidan, bana inuwa ɗaya da shi. To duk inda aikin alkhairi yake, to shaidan bai zuwa wajen. In ko ya zo, to yana ƙoƙarin ne ya ɓata abun. Allah ya ce shaidanu masoyansu su ne shaidanu yan uwansu. Wa idza fa'alu fahishatan, in suka aikata aiki na alfasha mara kyau, qalu wajadna alaiha aba'ana, ya ce ai iyayenmu mun same su wannan aikin suke yi, wallahu amarana biha, Allah ne ya ce mu yi, shi yayi mana umurni mu yi. Allah sai ya ce a'a, kul inna Allah la ya'muru bil fahsha, kai ga ya masu Allah bai umurni da alfasha. Duk abin da yake alfasha ne mara kyau, to Allah bai umurni da shi, Allah baya umurni da abu. Yanzu sai mutum ya je ya saba wa Allah, aka tambaye sai ya ce haɓa malam, ni fa wannan abin ni ma ba so na ba ne fa, kaddara ce kawai. Ya sai ya ɗauki me magana sai ya ɗora wa kaddara. Ya ka je ka lalata wa mutane yarsu? Ya ce wallahi shaidan ne kawai, kaddara. Kai ma ka sani malam, ai kaddara ce. Ka je ka ɗauki kayan mutane gashi gashi, ya ce kaddara. Irin haka wani ya zo a zamanin Sayyidina Umar, ya je ya sata, aka gwada kayan da ya ɗauka ya kai na yanke masa hannu. Aka tara, ya ce to yanzu a yi shiri za a yanke masa hannu. Ya ce Sayyidina Umar ya ce ka yi haƙuri mana. Ce me ya faru? Ya ce a talumuni fi ma qaddara Allah. Yanzu Umar, a matsayinka kaman baka san kaddara ba, yanzu zaka zarge ni a cikin abin da Allah ya kaddara man tun kafin a haife ni. Ka dubi wayo irin na ɓarawo. Shi ne Sayyidina Umar ya ce masa, ya ce Allah sarki, ya ce kaddara ce ta faɗo ni ma ta hannuna, ka yi sata ni ne yanke ma hannu, ka yadda da kaddara, ni ma kaddaran ta faɗo man ta hannuna, hannunka dai yau ba zai kwana ba, yanke shi za a yi. To akwai abin da ake cewa kaddara, akwai abin da ake cewa ganganci. Ba ka zuwa ka kwanta akan kwalta ka ce in Allah ya ga dama yau ko motoci 1000 ne ba wanda zai taɓa ni, ka kwanta akan kwalta ka ce kaddara, la, mutum ya kashe kansa. Da nan musulunci ya yarda idan mutane 10 sun zo sun same ka, kowa da bindiga, kai kana da shi, baka yi halbi ba, kuma ka tabbatar da ba za su barka ba, ka yi halbi ba, ka bari aka kashe ka, ka kashe kanka, ba shahada kai ba, baka yi abin da shahada ba. Amma wajen gumurzu, wajen ka kare mutuncin kanka, suna halbawa kana halbawa aka kashe ka, to ka zama to shahidi. Shine ake kiran shahidi a fagen fama, yana kashe arna, suna wa yaqtuluna wa yuqtalun, suna kashewa ana kashe su, to nan ake samun shahidi. Ko barayi ya zo gidanka, an bamci wannan, man qutila duna irdihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi saboda iyalansa, tsare mutuncin iyalansa, shahidi ne. An zo kawai ya ce ka ba da dukiya, ya ce wallahi ba zan bayar ba. A wajen gwagwarmayar su karɓa, kai wajen tsare dukiyanka aka kashe ka, kai shahidi ne. An fahimci wannan? To wannan shine ake cewa shahidi. Amma baka zuwa ya ce ka kawo shi kenan ka mika, bayan sun gama karɓa kawai sai suka harbe ka, a wannan ka kashe kanka. Ko jirgin ruwa ne ta yi tangal-tangal ta jefar da ku cikin ruwa, to ka yi faka-faka kamar za ka fito. Amma in ka sake jikinka ba ka yi shahada ba. In ka sake jikinka haka ya ce to me zan iya? Shikenan. A history na gani irin na Larabawa kamar almara, kuma akwai ana so a nuna maka darasi. Kwaɗi ne guda biyu, wa'annan kwaɗi guda biyu sai suka faɗa cikin wato nono. Ɗaya ya ce mu yi dinga tsalle ko Allah zai taimaka. Wani guda biyu suka ce to ya za mu yi? Ya ce wannan kana gani ina? Ya ce kawai dai mun san kaddara, kawai Allah ya sa yau za mu mutu. Shi ɗayan kuma ya dinga tsalle, ya dinga tsalle, in yayi ya huta, in ya ji kamar zai nutse ya tashi, yana tsalle, yana tsalle, har mai ya tattaru a jikin guda biyu ɗin nan da suka mutu. Mai ɗin da ya yi yawa ya tattaru, sai ya yi tsalle ya hau kan mai ɗin yana tsalle sai ya fita. Kaga wanda ya yarda da kaddara kenan. A wajen tsallen in bai fita ba ya ce to shi kenan wannan kaddara ta zo masa. To duk yayin da abu ya zo maka kana da abin da zaka iya yi, kai iya ƙoƙarinka, in ya gagare ka Allah ya sani. Shine wattaqullaha mastata'tum. Allah yake gaya mana game da wato shaidan in suka aikata aikin alfasha su ce haka Allah ya so. Allah ya ce baya umarni da aikin alfasha. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Za ku yi magana ku jingina wa Allah akan abin da ba ku da ilimin sa? Bai kamata ba.
Allah sai ya ce, Qul amara rabbi bil qisti, ka gaya wa duniya Allah yana umarni da adalci ne, adalci tsakanin 'ya'yanka, adalci tsakanin matanka, adalci tsakanin ka da makwabtanka, tsakanin iyayenka, tsakanin abokanka, tsakaninka da ma'aikatanka, yin adalci wajen aiki, zuwa gida, ko ina ka yi adalci. Abinda Allah yake umarni da shi kenan. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, inda kulli masjidin, ku fuskantar da fuskanku a duk wajen sallah, wajen ibada, ku fuskantar da fuskanku wajen wato fuskantar abin nan wato a Ka'aba. Wa da'uhu mukhlisina lahu ad, ku roki Allah ku yi masa ibada kuna masu tsarkake ibada, kar ku bari shaidan ya shiga zuciyar ku lokacin ibada. Kama bada'akum ta'uduna, kamar yadda aka fara halittan ku haka kuke dawowa. Yaya aka fara halittan mu? Min nutfatin, summa min mudghatin, summa min alqatin. Daga wato digon maniyi ne aka koma jini, aka koma tsoka, sa'annan kuma Allah Ubangiji sai ya hura rai. To yadda ya fara halittar mu haka ake komawa. Amma ba duka ba. Allah ya ce wa minhum man yuraddu ila arzalil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Akwai wanda Allah zai ara masa rayuwa ya tsufa har abin da ya sani ya zamanto baya sani, Allah sai ya mai da shi haka. To yadda mutum yake tsumman goyo, to haka in shekaru suka yi yawa sai dai a ɗauko mutum a fitar da shi a shanya shi, in ya sha rana sai a koma da shi kuma a ajiye, komi a koma ana masa. Kama bada'akum ta'udun. Annabi yana roƙon Allah kar ya bashi irin wannan shekaru. Wa an uradda ila arzalil umuri. Annabi na ce Allah kakkamai da ni bisa ga makaskanciyar rayuwa. Kaga mutum ya yi fitsari yana ce wayyo Allah ga miciji. A inda yake zaune komi sai a masa. Annabi ya ce ina roƙon Allah kakka bani irin wannan shekaru. Kuma ku lura, duk mutanen kirki ba sa samun irin wannan ruɗewa. Duk mutumin kirki kuma ko da ya kai shekara 100, in dai mutumin kirki ne da ka gan shi ya tsira da gaɓoɓinsa. Malamin Ibn Hazm suna tafiya wata rana da shi da ɗalibansa, ya tsallaka wani rami. Aka ce Allahu Akbar, ya ce malam kenan. Dubi tsufan sannan ka dubi ramin da ya tsallaka. Ya ce to why not in yi wannan? Ya ce kun gani lokacin da nake saurayi kaman ku, ya ce kun ga gaɓoɓi nan, ya ce na kiyaye su, da na tsufa sai Allah ya tsare masu, har yanzu ina jin su da ƙarfi. To yanzu wani ƙarfinsa shine ya ajiye jikinsa a yi ta duka kawai, ya ne ce wai jarumi ne. Ka gansu a nan daidai ana mutum ya ajiye doronsa a dinga duka kawai, ya ne ce wai jarumi ne. To in ka tsufa sai ya tambaye ka ina irin boxers ɗin nan masu boxing ɗin nan suna dukan juna. To wallahi in suka tsufa a ƙarshen sa suna karewa ne da ciwon kyarma. Za ka gansu suna kyarma haka. Ba su kiyaye gaɓoɓi ba a lokacin da suke ji da kurciyarsu. Wani lokacin da yake ji da kurciyarsa shine zai ɗauki ɗiya mace kawai zai ajiye a gidansa, ya je ya sayo ƙwayoyi ya zo yana ta lalata da ita. To wannan gaɓoɓin da kake lalata su in ka tsufa wallahi sai sun tambaye ka. Wani gaɓoɓinsa ne a je a danne mutum da ƙarfi ne a je a ƙwace dukiyarsa. To in ya tsufa gaba ɗaya Allah zai karɓi abin nan ƙarfin. Duk gaba ɗaya za ka gan shi ya koma ma abin tausayi. To duk wanda ya kiyaye gaɓoɓinsa a lokacin da yake kurciyansa, zai tsufa, tsufansa zai yi kyau, kuma Allah ba zai mai da shi wannan makaskaciyar rayuwar ba. Allah ka arzuta mu da shi. Allah mabuwayi da ɗaukaka yake ce mana wada'uhu mukhlisina lahu ad-din kama bada'akum ta'udun. Yadda aka fara halittan ku haka za ku koma. To ya aka fara halittan? Allah ya ce fariqan hada. A farko dai akwai waɗanda suke wasu hada Allah ya shiryar da su. Wa fariqan, wasu kuma haqqa alaihim dalal, kalmar bata ta tabbata a kansu. Za su zo duniya duk iya abin da za su yi a ƙarshen sa dai wuta za su. Wani zai zo duniya zai gama tsiyarsa hatta ma ya kunu baina huwa bainaha illa zira, sauran kamo ɗaya ya shiga wuta, sai Allah ya gyara shi sai ya koma kawai tana dama yana kuka ya tuba, shikenan sai ya shiga aljanna. Kalmar kama bada'akum ta'udun, kamar yadda aka fara halittanku. Mala'ika Jibrilu in aka zo ranar da za a hura wa mutum rai, An fahimci wannan? 40 yawman nutfatan alaqatan mudghatan summa yunfakhu fihi ruh. To lokacin da za a yunfakhu fihi ruh, fa yu'maru bi arba'i kalimat, bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id. To a wannan ranan da za a yi maka final hura rai ka fara numfashi, wannan abu guda huɗu za a baka. Katabi rizqihi, arzikinka. In ka fito duniya biliyan nawa ne za ka samu, Allah zai ba da. In ka fito jarkoki nawa za ka sha na ruwa, apple nawa za ka ci, dabino nawa za ka ci, wallahi baka isa ka ci abin da Allah bai kaddara za ka ci ba, baka isa ba, wallahi ba a yi ka ba, baka isa ba. Duk abin da kaga ka samu, to kafin ka fito duniya Allah ya riga ya sa za ka samu. Ga yanda abin yake. Wani Allah yana yassare masa hanyar samun arzikinsa, ba sai ya wahala ba. Duk abin da ya taba kuɗi, duk abin da ya taba kuɗi, business ɗin da ya building ɗin shi sai kaga kuɗi. To haka Allah ya kaddara mishi. Wani kuma sai da wahala, ya kama nan ya kama can ya haɗa su wargaje, ya kama nan ya kama. To ashe akwai arzikin na nan ba a inda shi yake tunani ba ne. Time ɗin na zuwa yana taɓa kawai shi kenan sai ya ce ya zama biloniya. To tun a ciki, kama bada'akum, tun a ciki ake fara wannan. Wa amalihi, da aikinsa, tun kana ciki za a yi. Wani ya fito a buga, a buga, a buga, duk gidansu sojoji ne, a buga da shi ya ce wallahi in ba aikin yan sanda ba shi wallahi ba zai yi ba. A buga da shi sassan shi ba zai yi ba, kuma wallahi shi zai aikata. Wani a gidansu duk gaba ɗayansu malamai ne, shi kuma ya ɓarke da boko. A buga ya ce ka je makaranta har da Alkur'ani, ya ce wallahi boko zai yi. Wa amali, haka kuma dole ne a ƙyale shi sai ya yi. Wani zaka iske shi manomi ne, in ya tashi ya ce in ba kiwo ba a duniya Allah nan babu sana'ar da ya karɓe shi sai kiwo. Wani kuma a gidan kiwon aka sani, in ya zo sai ya ce wallahi shi ba zai kiwo ba. Me kake buƙata? Ya ce sana'a, ina son kasuwanci. To tun kafin a haife ka aka shirya maka wannan. An fahimci wannan? Wa amalihi, da aiki, wani aikinsa mai kyau, wani mummuna tun a ciki. Sa'annan kuma mai ƙarshen shine babban bala'i. Wani balarabe da aka ga yana ramewa, ga su gidansu arziki komi daidai, amma kullum yana cikin tashin hankali. Me ya kawo wannan? Sai ce abu ɗaya in ya tuna hankalin shi ke tashi. Me wannan? Ya ce lokacin da aka ɗibi ƙasan da za a haɗa da maniyin da za a halicce shi, Allah ya tambaye Jibrilu, a shaqiyun aw sa'id, shin wannan halitta Allah dan wuta ne ko dan aljanna? Ya ce wallahi ban san abin da Allah ya amsa wa Jibrilu ba. To wannan in na tuna hankali na ke tashi. To amma ka dube mu yanzu, in ka ji wani na kyalkyashewa da dariya, za ka ɗauka an masa bisharar aljanna ne. To a wannan lokacin ne shine abin da fa Allah ya amsa shine mutum zai zama shaqiyun aw sa'id. Allah ya ce sa'id, shikenan ka tafi kenan har abadan ko wallahi ka tafi dan aljanna kake. Duk tsiyan da za ka yi Allah zai gyara ka sai ka shiga aljannan nan. In ya ce shaqiyun, to Allah ba shi ka fito wato a tsatson Kureshawa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Lahab wane ne shi? Ba Kureshe ne? To amma me Allah ya ce masa? Tabbat yada abi lahabin. To saboda haka dangantaka ko yare bai sa ka shiga aljanna, sai yadda Allah ya so. Har sura guda Allah ya saukar a kansa. To in Allah ya ce shaqiyun, to haka za ka ga mutum gaba ɗaya ya gama rayuwarsa mutumin kirki ne, a ƙarshe ƙarshen rayuwar sai ka ga ya samu talalabiya ta ja shi ya lalace. To wannan ya fi kowanne abin nan samun matsala. Kaga nan ya fito daga duniya ba daɗi zuwa lahira ba daɗi. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imani. Allah ya ce kama bada'akum la innahum takhadhu shayatin, domin sun riƙe shaydanu au fariqan hada, wasu Allah ya shirye su, wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala, kalmar bata ta tabbata akan su kenan wuta za su. Shine muka fasara innahum takhadhu shayatin, innahum ittakhadhu shayatin, domin su sun riƙe shaydanu auliya su ne waliyansu, min dunillahi, koma bayan Allah, wa yahsabuna annahum muhtadun, suna tsammanin su shiryayyu ne. To wannan kalma tana da matsala ga mutumin da bai fahimce shi ba. Shine mutum na barna sai ya yi tsammanin daidai yake yi.
To wannan ya fi kowane irin mutum samun matsala. Wane kana barna, sai ya ce a gyara suke yi. Wani ba akan daidai ba, sai ya ce to a ina ne ba mu yi daidai ba. Wa yahsabuna annahum muhtadun. Qul unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa yahsabuna annahum muhsinuna sun'a. To wannan su ne masu matsala. Kai mutum ya ce ka daina shan giya, ka daina, ya ce to wa ya gaya maka? Ai mu din ma haka Allah ya ce to kai din ma wa ya san ƙarshen ka? Ce wannan abin da ake ba komai ba ne. Ka dubi irin barna da ake a duniya yanzu. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihuna ala innahumul mufsiduna walakin. To in ka ce ayi gyara sai ce barna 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 kuke ku yi gyara, sai ce a gyara ne, barnan ma a gyara ne, barnan gyara ce. To Allah ya ce duk wanda ya riƙe shedan shine waliyinsa, to barnan da yake yi shi yana ga shine daidai. Duk barna da mutum zai yi baya ji a ransa cewa ya taka dokar Allah, to gaba ɗaya zunubansa sun riga sun zagaye zuciyarsa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. To in wa'azi ya zo bai samu inda zuciyar yake fari da za a samu ya shiga har ya gane kuskurensa. Zuciyar gaba ɗaya ta riga ta yi tsatsa. Wanda shine muke roƙon Allah Ubangiji ya tsare mu da irin wannan. Allah Ubangiji yake cewa yahsabuna annahum muhtadun, suna tsammani wato shiriya akan shiriya suke. To su ne wannan batattu. Allah sai ya ce
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah yake cewa ya bani Adam, har yanzu dai bai bar mu ba, ya ku ƴaƴan Adamu, khuzu zinatakum inda kulli masjid, ku yi ado duk lokacin da kuka je ibada. In za ku je ibada to ku yi ado. Yanzu wani gaye yana nan ya yi gugansa, in zai fita ya ce bari a yi sallah, sai ya ɗauki tsumma sai ya sa a jikinsa ya yi sallah saboda gugansa kar ya yi squeeze. Kaga mugu. An fahimci wannan? Wai kar ya yi squeeze, bari ya yi sallah da a gaban Allah da tsumma, sai kuma ya ɗauki mai kyau sai ya sa sai ya yi gaba. To Allah yana ma umarni in za ka tsaya a gabansa, khuzu zinatakum, ku yi ado inda kulli masjid, a dukkan wajen ibada ku yi ado. Sai ya ba da doka ya ce kulu washrabu wa kulu washrabu wala tusrifu, ku ci abu mai kyau, ku sha mai kyau, amma da sharadi wala tusrifu, kar ku yi almubazaranci. Abinda guda uku zai ishe ka sai ka sayo guda biyar, kowane guda biyar sai ka tattaɓa shi, ka tattaɓa shi, ka lalata sai a zubar. Wannan almubazaranci ne. Allah ya ce kar ku yi haka. Mutum ne wanda yana da abin da ya ishe shi, ya ce to ba zai amfani da na jiya ba, na jiya na ya expire, kuma wallahi ba abin da zai ce a ɗauka, ina za a je a je a zubar. Almubazaranci ne. Ga famfo a nan, in za a yi alwala kar ku buɗe ya yi ta zuba ca hakan nan, almubazaranci ne. Allah ya hana. Duk abin da Allah ya baka to kai tuna, in ka kalla ka tuna akwai wanda Allah bai bashi ba, sai ka gode wa Allah. Ka yi amfani da iya abin da zai ishe ka, sauran sai ka ba mu waɗansu. Kaga Allah ya rufa ma asiri kuma ka samu lada. To amma waɗansu za ka ga al'amura an ɗaura ruba su a hanyar ruwa sai dai a yi lalata su. Makwabcinsa maybe direbansa yana nan wallahi yunwa kamar zai kashe shi. Wani mai yanka masa fulawa yana da yunwa kamar zai kashe shi, amma a ci a zubar a hanyar ruwa. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Yace to duk mai barna irin wannan almubazaranci Allah bai son shi. Duk wanda Allah bai so to zai azabta shi. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li'ibadihi wa tayyibati min arrizq. Gaya musu wane ne ya haramta kayan ado da Allah ya fitar musamman domin bayinsa. Kenan duk abin da kaga arne na da shi ta dalilin mu ne.
Domin Allah ya ce akhraja li ibadihi, ya fito da arziki ne saboda bayansa mutanen kirki. Zan ba ku misali da za ku yarda. Duk ƙasashen da suke na musulmai na duniya, za ka iske a ƙasan akwai kayan arziki, wanda ƙasashen Turawa da suke kafirai za ka ga wajen in ba dusan kankara ba, ba su da komai. Rayuwarsu suna rayuwa ne da abin da suke satowa, da da suka sato suka shigo ƙasan nan suna mulkin mallaka suka sata. Bayan haka aka samu waɗansu ɓarayin cikin su sata suka yi musu, da wannan suke rayuwa da siyasa irin ta duniya, su kirkiri ciwo su ce maku gashi nan bai da magani, daga baya su ce ga maganinsa. A ina ne ba a samu wannan maganin sai wajen su kaɗai. A'a, maganin da kuka samu bai da kyau sai namu. Da wannan suke rayuwa. Tunda Allah ya tsine masu, ya ce duribat alaihimu zillatu wal maskana, talauci da wulakanci Allah ya buga stamp a kansu. To wannan rayuwar har yanzu yana bin su, ba su da komai a wajensu. Ku dubi ƙasashen musulmai, ƙasashe da suke da yawan man fetur a duniya, sai ka kalla duk ƙasashen musulmai ne. Ku dubi Najeriya, a Najeriya sai ka dubi arewacin Najeriya, sai ka dubi arewacin Najeriya, suwa suke rayuwa a arewacin? Musulmai ne. Mai da yake a ƙasashen arewacin Najeriya wallahi ya fi wanda ake sha yanzu, ya fi su an kasa a tona. Mutanen cikinmu da mutanen cikinsu da na ciki da na waje an haɗa kai an kasa bari a tona. To Allah ya ce ya fitar da arziki ne domin waɗanda suke mutanen kirki. Ni ban ga dalilin da malami zai bar jikinsa hakan nan da datti. Ya ce to me ruwana? Ya ce ai wai zuhudu. Mugu da za ka bashi naman ɗawisu ci zai yi. Me yasa ba za ka ce a'a ba za ka ci ba saboda zuhudu? Musulunci bai yarda da wannan ba. Amara rabbi bil qist, la yake cewa qul man harrama zinata akhraja li ibadihi, wa bayan sai ya fitar da su, wa tayyibati min arziki, da tsarkakan abinci. Qul hiya lil ladina amanu, kace musu Allah yayi arzikin ne domin waɗanda suka yi imani fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya, waɗanda ba su ba ma suna samu, khalisatan yawmal qiyama. Amma Allah arzikin Allah ya keɓance su ne da shi a gobe kiyama. A duniya kan bal yusharikuhum ghayrahum, wanda ma ba musulmi ba abin nan ta dalilin mu zai samu. Kun san dalilin da zai samu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'uba, ya ce duniya gaba ɗaya da ta kai fuffuken sauro daraja a wajen Allah, lama saqal kafiru minha qatru ma'in, da kafiri bai samu ɗigon ruwa ya sha ba. Saboda haka darajar duniyan gaba ɗaya bai kai fuffuken sauro ba. Saboda haka tunda dai darajarsa bai kai fuffuken sauro ba, zai ba wa mumini, ya ba ma wanda ba mumini ba, ya ba musulmai, ya ba wa arna. Amma a tashin kiyama, a ranar tashin kiyama, Allah ce khalisatan, ya keɓanci waɗanda suke mu'minai ne kaɗai yawmal qiyama. Kadhalika nufassilu al-ayati, haka Allah muke rarrabewar ayoyi. Duk mutum da Allah ya halicce shi, in ka kalla akwai aya a jikinsa. Duk halitta zaka ga akwai aya, duk ƙasa akwai aya, duk gari akwai aya. Domin akwai inda zaka kalla a garinku, in ka je wani garin babu. Wani garin in ka je ka kalli wani abun ayan, in ka zo sai ka ba da labari, sai a nemi za a karyata ka. To Allah Ubangiji ya sanya shi ne ayoyi ne, nufassilu, muna yin shi daki daki. Amma gawa li qaumin ya'lamuna, mutane waɗanda suke masana. Duk wanda ba masani ba, yayin da duk za a karanta masa ayoyi irin wa'annan da suke tunani ke sawa a gane shi, shi ba zai gane ba. Muna fata Allah Ubangiji ya sanya alkhairi cikin abin da muka faɗa. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan, kuma sai gobe in Allah ya so. Allah ya sanya alkhairi cikin ayyukanmu, Allah ya karɓi azuminmu da ibada da muke gabatarwa.